Ana ci gaba da yin muhawara a Najeriya kan wani matashi ɗan ƙasar Amurka da ake zargi da hura wutar rikicin addini tsakanin al'ummar ƙasar da kuma yadda hukumomi suka kasa ɗaukar mataki a kansa duk da hujjojin da suka bayyana na irin ɓarnar da yake yi. Wannan matashi ɗan ƙasar Amurka mai suna Alex Babir ya jawo cece-kuce a Najeriya a baya-bayan nan a wasu fayafayen bidiyo da ake zarginsa da ingiza jama'a da su ɗauki makami domin kare kansu, abin da ke nuna irin katsalandan da wasu 'yan ƙasashen waje ke yi a harkokin tsaro a Najeriya. Tun bayan bayyanar bidiyon nasa a kafafen sada zumunta, 'yan Najeriya da dama ke ƙoƙarin gano haƙiƙanin ko wane ne Alex Babir da kuma dalilin da ya sa yake tsokaci kan lamuran tsaro a Najeriya. A cikin fayafayen bidiyon an ga Babir yana sukar gwamnatin Shugaba Bola Ahmed Tinubu bisa yadda take tafiyar da matsalolin tsaro, musamman hare-haren da ake samu a jihohin Benue da Filato, tare da nuna cewa hare-haren na da alaƙa da addini. Rahotanni sun nuna cewa ya yi kira da wasu da hare-haren ya shafa da su tashi tsaye su kare kansu, abin da ya jawo muhawara mai zafi a tsakanin jama'a, inda wasu ke ganin hakan na iya ƙara rura wutar rikici. Wasu daga cikin al'ummar ƙasar sun musanta zarge-zargen da ya yi, musamman dangane da hare-haren da wata aƙida ta addini, suna mai cewa lamarin ya firgitarwa. Masana tsaro sun yi gargaɗin cewa ƙyale wannan matashi ya ci gaba da furta irin waɗannan kalamai na iya jawo tashin hankali, tare da jaddada muhimmancin bin doka da baiwa hukumomin tsaro damar gudanar da aikinsu. Har yanzu ba a san cikakken tarihin Alex Babir ba, amma kalamansa sun riga sun jawo muhawara mai faɗi a Najeriya, tare da nuna yadda bayanan da ke yawo a kafafen sada zumunta ke iya tasiri kan al'amuran tsaro da zamantakewa. Ƙarshen rahoton kenan, Idris Muhammad Idris Damaturu, FBM Hausa International.